Zagayawa da kayan agaji kenan ake nufi. Abin da ya shafi tambayoyi, a makon da ya wuce a hudubar Juma'a, sannan kuma kafin ma hudubar Juma'a ta makon da ya wuce, a lacca da na gabatar ta aikin haji a nan masallacin waccan Laraba banda wadda ta wuce, mun tattauna mas'ala dangane da miƙati. Muka bayyana cewa miƙatin da manzon Allah ya waƙata wa al'ummarsa dangane da wato abin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna, miƙati ne guda biyar: Yalamlam ga mutanen Yaman, sannan Juhfa ga mutanen Sham ko waɗanda suka shafe su, sannan kuma Zulhulaifa ga mutanen Madina, sannan kuma wato ainihin Qarnul Manazil ga mutanen Najd, sannan Zatu Irq ga mutanen Iraki. Waɗannan wurare guda biyar, dukkan mutumin da yake bayan su sai ya je ɗaya daga cikin wannan wuraren ne sannan zai miƙati. Amma Jidda ba miƙati ba ce ba. Jidda tana zama miƙati ne kaɗai ga mutanen da ke cikin Jidda a matsayin 'yan Jidda in za su je umara ko aikin haji. Ko mutumin da ko ba ɗan Saudiya ba ne, aiki ya kai shi zama can, ko ya je zama na kama wuri zauna da kaka gida, kuma lokacin aikin haji ya yi, to daga Jidda sai ya ɗauki miƙati, ba sai ya fito wajen miƙati ba. Kamar yadda mutumin Makka zai ɗauki miƙati daga cikin Makka, ba sai ya fito wajen miƙati ba idan zai umara ko aikin haji, daga gidansa kawai zai ɗauki abin nan. To amma dukkan wanda yake daga wajen Jidda, Jidda ba ta zama miƙati gare shi, dole dai ya je ɗaya daga cikin waɗannan wurare da muka ambata. To lokacin da muka faɗi wannan, an samu waɗansu malamai sun yi bayanai ta hanyar gidan rediyo Najeriya da Kaduna, shi yasa na zo muku da fatawa don kusan cewa farko dai wancan hadisi cikin Bukhari da Muslim ai ba magana a kansa, wanda ke maganar Yalamlam da Zulhulaifa da kuma Zatu Irq da kuma Juhfa da kuma Qarnul Manazil, wurare guda nawa? Guda biyar sun zo cikin hadisi. Ma'ana guda hudun sun zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, ɗayan kuma ya zo cikin hadisin Abu Dawud da sauransu. Waɗannan su ne abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka da hadisi ko da ifi game da Jidda cewa wai ta zama miƙati ga mutumin da kawai dan zai taho a jirgin sama ko zai tafi a jirgin ruwa ko ta kowace irin hanya ka ce Jidda ta zama masa miƙati, wannan kan babu hadisi akan wannan, ko da ifin hadisi babu. Kuma ba na jin akwai wani littafi na fikihu da mutum zai iya kawo wa ya nuna wa duniyar musulunci ya ce gashi, ko a Malikiya ko a Shafi'iya ko a Hanafiya ko ma a dukkan wani littafi na fikihu. An gane ko? To amma dan mutane su ƙara samun nutsuwa su san cewa ba da kakao muke faɗin magana ba, dama dai hadisi ya riga ya wadatar. Amma a yanzu idan aka ce ga wani hadisi zai shafi na 'yan Kano ne, manzan Allah ya faɗo wata magana, inda a ce akwai hadisi daga manzan Allah ya yi magana akan Kano, ko ya magana akan Dala, ko ya magana akan Gwauran Dutse, dan Allah tsakanin mutumin da yake ɗan Kano ɗin ne ko mazaunin Kano da mutumin da yake Maka ko Madina, ba zai fi fahimtar wannan hadisin? Dan Kano, saboda abin da aka faɗa a garinsa yake, a mahaifarsa yake, a wurin zamansa yake. To haka yanzu tunda waɗannan wurare gaba ɗaya suna cikin ƙasar Saudiya, da mu nan da muke Najeriya a matsayin mu na 'yan Kano ko 'yan Kaduna da 'yan Saudiya, wa zai fi gane waɗannan wurare da manzon Allah ya bayyana? Mutanen can gurin. To wannan littafi da ke hannuna na fatawa ce na Allujnatu Da'ima lil Buhus al Ilmiya wal Ifta, wato kwamiti ne na dindindin wanda yake a bincike dangane da harkokin ilimin addinin musulunci da kuma fatawa, wanda yake a cikinsa akwai manyan malamai kamar irin su marigayi Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah jikansa da gafara. An yi musu fatawa, wannan mujalladi na 11 ne wanda ya shafi wannan fatawar. Jerin fatawar da take ciki ita ce fatawa mai lamba 2279. Aka tambaye su, hal takunu Jiddatu miqatan makaniyan badalan min Yalamlam ma anna ba'd al-ulama yujawizuhu? Shin Jidda za ta iya zama miqati a madadin Yalamlam? Wanda ya tambayar ya tambaya ne game da Yalamlam, har Juhfa ma kuma hukuncin ya shafa. Sai suka kawo hadisin manzon Allah da ya bayyana miƙatin kamar yadda na ambace su a baya. Daga ƙarshe sai suka zo suka ce, amma Jiddatu fahiya miqatun li ahli Jidda walil muqimina biha. Jidda miƙati ce kadai ga mutanen Jidda ko mazauna cikinta, idza arada hajjan, idan ɗaya daga cikin su ya nufin aikin haji, aw umratan ko umra.
Wa amma ja'alu Jidda miqatan badalan min Yalamlam fala asla lahu. Amma a mayar da Jidda ta zanto ita ce miqati a madadin Yalamlam, a madadin ma kowane miƙati wanda ba ita din ba, a mayar da ita ita ce miƙati, fala asla lahu, ba da asali cikin addini. Faman marra ala Yalamlam, dukkan wanda ya wuce ta wajen Yalamlam, wa taraka al-ihrama minhu, yaƙin ihrami, wa ahrama min Jidda, yaje ihrami daga Jidda, wajaba alaihi damun, wajibi ne sai ya yanka dabba. Kaman jawaza sa'ir al-mawaqit, daidai ne kamar wanda ya ƙetare sauran miƙati, kamar mutum ya ƙetare Juhfa ko ya ƙetare kowane miƙati, wa huwa yuridu hajjan aw umra, yana bukatan ya je aikin haji ko umra, li'anna miqatahu Yalamlam, dan shi miƙatin sa Yalamlam ne, wa li'anna al-masafata baina Makka ila Yalamlam ab'ad min al-masafati allati baina Jidda wa Makka. Wannan abin da suka faɗa kenan. Wanda suka sa hannu akan wannan fatawa shine ar-ra'is, shugaban kwamitin gaba ɗaya, Abdulaziz ibn Baz ibn Abdullah ibn Baz, Allah ji kansa da gafara. Sannan kuma da Sheikh Abdulrazak Afifi, Allah ji kansa da gafara. Su suka sa hannu kan fatawar. Ka gashi littafin. Ba mun gama da wannan ba? To wannan kuma littafi ne shi ma fatawa ne, fatawa na Hay'atu Kibarul Ulama. Wato akwai kwamiti na manya-manyan malamai a ƙasar Saudiya wanda idan wani abu ya taso na fatawa su ake jingina masu faɗa kafin kowa ya ce, gwamnati kuma ta sa shi ya zama doka a aiki da shi. Ba a yadda kuma wani ya faɗi fatawan da zai saba musu ba in dai a gaban jama'a ne, sai dai shi a karan kansa dan ya saba ya je can shi ta shafa, amma ba zai je rediyo ya kalubalance su ya saba musu ba. To wannan kwamiti su ma an tambaye su, ga tambayar da aka yi. Yace ba'dhum yufti lil qadim lil Hajj bi tariqil jaw. Ɗaya daga cikin suna tambaya dangane da mutumin da ya zo yin aikin haji ta hanyar jirgin sama, ya zo a sararin samaniya, bi an yi hurimu min Jidda, shin za su iya yin ihrami daga Jidda? Wa akharuna yunkiruna zalik, waɗansu suna ganin ba za a yi haka ba. Fama huwa wajhu sawabi fi hadhihi al mas'ala, aftuna ma'jurina. Shin menene abin da yake daidai tsakanin wanda yake ganin za a iya miƙati a Jidda da wanda yake ganin ba za a ɗauki ihrami a Jidda ba? Ku ba mu fatawa, Allah ba ku lada. Sai suka ce alwajibu ala jami'il hujjaji, wajibin da yake kan dukkan alhazai, jawwan, sawa'un sun zo a jirgin sama, wa baharan, ko wanda yake a jirgin ruwa, wa barran, ko wanda yake a ƙasa, an yi hurimu min almiqati alladhi yamurruna alaihi, dole su yi ta kan miƙatin da za su wuce ta shi, barran, a ƙasa din, aw yuhadunahu jawwan, ko kuma wanda ba su bi a ƙasa ba amma a sama sun bi ta samansa. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, da manzon Allah lokacin ya faɗa, lamma waqatal mawaqit, lokacin da ya iyakance wannan miƙati, ya ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada al-hajj wal umra. Sannan sai suka ce amma Jidda, amma kaga garin Jidda, falaysat miqatan lil wafidina, ba miqati bace ba ga dukkan wanda ya zo daga wajenta, wa inna ma hiya miqatun li ahliha, Jidda miqati ce ga mutanen Jidda kadai, wa liman wafadu ilaiha ghayra muridina lil Hajj, ko kuma waɗanda sun zo Jidda aikin gwamnati ko wani abu, walal umra, ba dan umara ba, ba dan aikin haji ba suka zo Jidda, kasuwanci ya kawo su, sun zauna a Jidda sun gama harkokinsu, ko sun zauna suna cikin ayyukansu, sun ma'an sha'u iradatul haji, daga nan sai suka ce to bari dai tun da gashi yanzu muna Jidda bari mu je umara, ai gobe zan je umara, to daga nan Jidda sai su yi ihrami. Kun gane ko? Wannan ita ce ita ma a cikin wannan littafin, shi juz'i biyu ne, wannan na ɗaya ne daga cikin shi, gashi nan shi ma. Daga nan gurin na ƙarshe akwai wata majalla da ake kiranta Majallatul Buhuthul Islamiyya. A majalla ce wadda take fitowa a ƙarƙashin hukumar bincike na ilimin addinin musulunci da da'awa da kuma fatawa. Wannan majalla tana fitowa, ana tara ta kuma ana tsara ta a matsayin littafi, har ta kai juz'i 32. Abinda na yau photocopy ɗin daga cikin juz'i na 32 ne, volume na 32. Fatawa ce guda biyu. Akwai shi ma wato qarar ne na Hay'at Kibar Ulama. Akwai taro da su suka yi, wato manya-manyan malamai na can ƙasar Saudiya, don tattauna shin Jidda miƙati ce ko ba miƙati ba ce. An yi taron a ranar 10 ga watan 10 shekara ta 1399, wato shekarar 1979 kenan. An gane ko? Wato shekaru nawa da suka wuce baya kenan? Kusan shekaru 22 kenan da suka wuce baya. Sun yi suka tattauna dangane da wannan matsalan, ƙarshe suka ba da fatawa cewa Jidda ba miƙati ba ce ba. Sun yi wannan taron ne a lokacin nan dan wani malami ya fito a Qatar yana cewa Jidda miƙati ce saboda larurar ana jirgin sama, sai suka yi wannan taron suka yi masa raddi. Shi abin da ya kafa hujja da shi ba hadisi ko ɗaya, ga dalilan sanan sun ambata guda biyar. Dalili na farko ya ce fatawar da tana iya canjawa idan zamanin yau ya canja.
Tunda yanzu ba lokacin annabi ba ne, a lokacin annabi ba jirgi, yanzu ko akwai jirgi, to sai a canja. Haka yake gani. Abu na biyu, yana ganin miƙati ɗin nan manzan Allah bai bayyana ba, qadiya ce ta ijtihadi, kowa ya ijtihadi ya ce daga nan za a fara sai a faru. Abu na uku, wuce wannan wuri a jirgin sama, wato za a wuce ta saman miƙati, to wannan fa baya yiwa dan mutum ya wuce a nan a ce ya wuce miƙati bai yi ihrami ba, har sai inda jirgi ya sauka nan ne miƙatansa shi a wurinsa, inda jirgi ya sauke shi. Abu na huɗu, ya ce wannan abu da yayi yayi kama da abin da Umar dan Khattab yayi na mayar da zatu irk ta zanto miƙati ga mutanen Iraki. Abu na biyar, ya ce da ma manzon Allah yana da rai yanzu ya ga yawan waɗanda suke sauka a Jidda, kai da ya ce yau Jidda ta zo miƙati. Kadan Allah ka ji wannan magana. Dan na san waɗansu za su iya karanta irin wannan ƴan littattafan su fito su yi hayaniya bayan ba su bi diddigi sun ga mai malamai suka ce ba. To a nan gurin sai malaman suka yi masa raddi filla filla, daki daki, kan cewa ba da hujja ko ta sisin kobo a ciki. An gane ko? A waɗanda suka yi masa raddin a lokacin nan akwai Abdullah Khayyat, akwai Sulaiman ibn Ubaid, akwai Rashid ibn Khunain, akwai Abdullah bin Qu'ud, akwai Muhammad ibn Tayyil Harakan, da dai manya-manyan malamai su Abdulaziz bin Baz da sauran manya-manyan malamai, wajen malamai 10, kowanne ga tauƙi'in sa nan, sainin ɗinsa akan fatawar. Dan komai suna yi bisa ga tsari ba yadda muke gudanarwa ba. Daga nan sai kwamitin fiqihu na duniya, Mujamma'ul Fiqhil Islami, kwamitin fiqihu na duniya, su ma sun yi wani zama a Jordan a ranar 8 ga watan Safar, 8 zuwa 13 ga watan Safar, shekara ta 1407, wato wannan lokaci ya dace da 1986. Su ma suka yi zama wanda suka tabbatar da cewa Jidda ɗin nan ba miƙati ba ce ba. Don haka dukkan wanda ya miƙati daga Jidda suka ce sai ya yanka. Ina fata an fahimta. To akwai ɗaya daga cikin zaman da aka yi wanda shi marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya halarta. An gane ko? Amma shi yana cikin wanda suka ce Jidda miƙati ce. Amma duk sauran masu fatawa ɗin sun ce Jidda ba miƙati ba ce ba. Malam ya saba ya ce Jidda miƙati ce shi kaɗai. Don haka da aka zo ma sainin cewa Jidda ba miƙati ba ce, shi malam bai yi sainin ba. To wannan shine gabar da nake so in zo in yi magana akai. Kamar sati 2 da suka wuce na je Kaduna, an yi mun tambaya kan wannan, na faɗa. Sannan kuma nan gurin da na zo na yi lacca kuma na faɗa. Malam Abdulwahab kuma a karatu da yake a masallaci free khutuba kafin a fara khutuba shi ma ya faɗa. To sai waɗansu malamai suka fito a gidan rediyon Kaduna suka yi raddi. To abin da nake so in faɗa shine da yawa daga cikin ƴan uwa waɗanda suke masoya marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, lokacin da duk wani ɗalibin ilimi ko malami mai da'awa ya yi fata wadda ta saba Abubakar Gumi sai su ji haushi, sai ya saba mala. To abin da muke so mu ce musu, mu a aƙidar mu, a iyakacin sanin mu na abin da yake bayyana a zahiri a sarari na halayyar jama'a, da kan Shehu Usman bin Fodio da ɗan uwansa Abdullahi na Gwandu, ba mu da wani mutum da ya fice a salaha, a kwatanta gaskiya, a kwatanta tsoron Allah cikin abin da yake bayyana na zahiri, batini wannan mun baiwa Allah kayansa, irin marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Muna ƙirga shi a matsayin uba, malami, amma bambancin mu da ku shine mu ba mu ɗauka masumi ba ne, ku kun ɗauka masumi ne. Ina fata an fahimta. Da haka kasancewar malam ya ba da fatawa ba shikenan ba za mu saba masa ba. Tunda muna da hadisi a hannunmu, muna da maganganu na manyan malamai kuma a hannunmu, ga sunan wurin da sauransu. Saboda haka sai waɗansu su ɗauka cewa a an saba malam, a an saba marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, wannan ku ta shafa. Mun riga mun san me muka gino a kai, ko kuma da kuka gina akan jahilci sai ku je ku yi ta yin kayanku. Amma dai ba wanda zai ture mu haka kawai da daɗin baka ba da dalili ba, kawai ya zo ce mana wai Jidda miƙati ce, an yi ijma'i a Kano ko an yi ijma'i a Kaduna ko an yi ijma'i a Najeriya. Ijma'in mutanen Madina ba karɓa, ballantana na mutanen Kano. Mutanen Makka ma in sun yi ijma'i, ijma'in su ba hujja ba ne, ballantana mutanen Kaduna ko mutanen wani gari. Wannan shine gaskiyar zance, kuma shine abin da muke fatan gamuwa da Allah da shi gwargwadon abin da muka sani mu faɗa na ilimi komin kankantarsa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wassalatu wassalamu ala khatam al-anbiya'i wal imam al-muttaqin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi Wa barakatuh. Kafin shiga abin da zan fara, saboda lokaci yayi, na ganin shi Malam Jafar taɓa yi magana a masallacin a cikin hutuba shekaru 4 ko 5 da ya wuce, wanda an gayyace mu a nan na manya-manyan malamai suka taru suka gayyace mu ni da shi, zance a tattauna abin da yake da alaka na zancen hajji. To an hadu, ina gan mu ne wanda muke da karaman shekaru a ciki da sauran yanwa, muka ja da al'umma. Karshe da aka yi ittifak baki ɗaya a nan Kano cewa na mikacin Jidda ba mikaci ba ne, an yi ittifak kan wannan. To shi aka ce za a tsara yadda za a yi a yi, amma har ila yau ba mu ga wata alama ba. Wannan abubuwan inda mutane ba su saya ba a kan sha'anin sha'air la, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya itirafi akai, wanda ya fi kowane halitta a ban kasa, to wallahi ibadanka ko kana ganin abun wasa ne a wurin Allah, ba abun wasa ba ne. Duk yanda za ka yi ko yawo ne manzan Allah ya yi ya ce ga yanda za a yi, wallahi yawun ka ya bambanta na yawun manzan Allah, ka tabbatar ba za ka karɓa ba. Saboda haka mutane su shiga taitayin su, su fahimci abin da manzan Allah ya kawo shi, kuma a bi shi, shi ya fi aula. Wannan shine talikin da zan iya yi. Allah Ubangiji samu dace. A sati 3 ko 4 da ya wuce, man Jafar yi mangano a nan abin da abun bakin ciki, wanda kafin yi wannan manganan akwai abubuwan da suka faru na lekcocin da muka yi domin al'umma su karu, mu ma mu karu. A cikin lekcan Malam Ibrahim Khalil yana nan, sauran malamai suna nan, ɗaliban ilimi, shi aka ɗauki wuta. Da aka ɗauki wuta, shi muka samu yan uwa muna zaune nan muna kallon su suna sallar isha. Suka samu limam ya masa sallar isha, sai aka ci gaba da tafiya, suka tafi suka ƙyale mu. Aslan sun saba suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Indai masallaci na da liman, ba dama a tada wani sallah a yi wannan sallah liman bai yi sallan ba ko ta ina. Amma saboda yan uwa rashin tarbiyya da da'awar sunna na jafa'i, suka tashi ka yi wannan sallah suka tafi, ba su tambaye me yasa inji ya saya. To wannan ba shine duk abin da zan faɗa dai Malam Jafar faɗa. Amma kawai cewa ba in ka duk mutum da ya tako da kafansa ya zo nan, wallahi abin da yake zuciyarsa shine neman yarda Allah. Dukkaninmu wanda kake ga muna zaune, ko mai zuwa ne don yi bala'i tambaya, shi ma neman shirye yake buƙata. Saboda mu zaton mu duk wanda ya tako ya zo nan, wallahi muna fata Allah ya sa mu ga manzon Allah ranar tashin kiyama tare da duka.
Amin.
Saboda haka duk wanda ya taso ya zo ne yana karatu tafsiri ne ko wani hadisi ne, fata muke gan cewa Allah ne ya so shi yake ƙauna manzon Allah ya tako ya zo nan. Saboda haka ba ma fata tsakaninmu akwai wani abun da in an fita a yi abin da ake kira gibat wa namima. Mu ba ma'asumai ba ne, muka saba ma Allah, muka yi kuskure, muka yi hushi, wanda cikin ku wanda yake da nusuwa zai iya zo ya same mu iman nasiha. Abin da nake bukatan ce da ku, masallacin da Allah ya ba da karbuwa ga al'umman da suka hadu ake karatu, kuma wannan masallacin ba kamar masallaci biyu ke ba ne wajen da Malam Dr. Ahmad yake karatu wanda yake a nun ƙarƙashin hukuma. Amma ban da wannan masallaci, masallaci da ya samu karbuwa wanda yake al'umma suke haɗuwa suke jin karatu, ba alfahari ba, bai kai Usman bin Affan ba. To tun da haɗuwa ya hada mu, Allah kuma ce ta'awanu ala birri wa taqwa la ta'awanu ala al-ithmi wal udwan. Shi sa muke so mu samu dan kwamiti wanda yan wanda muke gan suna da nashat, suna tare da mu, za mu sa su wani aiki wanda ba shawara ba ne, umarni ne, kuma mun zaɓe su daga baya, wanda yake son taimako zai je igen su. Abinda muke so su yi, babban kwamiti na masallacin aikinsu baya tafiya, amma muna fata zan nemo taro har mu gayyaci Malam Jafar mu tattauna da su, domin ba shi da wani amfani mu ringa abu ɗaya kullum mu ma ba ma gan laifin mu, mu ma muna da laifin mu. Amma abin da nake buƙata, waɗannan kwamitin da za mu zaɓe su yanzu, abu guda huɗu muke gan su yi. Yanzu yau ka gan tabarman bai isa al'umma ba, wasu sun zo ba su samu tabarma ba, kuma ga kwayin fitila wanda Malam Kabiru shi ya zo ya sassaka ma wannan kwayin fitilan. Kuma ban manta ba, mun ba mu da buturci, mun samu wanda suka gina bandaki da wannan gidan Alhaji Sarki wanda ya yi, kuma har ila yau muna ƙoƙari muna aikata abubuwan da zai sa mu samu kuɗin da za mu riƙe masallacin. Amma kafin waɗannan abubuwan, muna fata za mu zabi wasu 'yan uwa su kula da inji da ranar karatu ko ranar ba karatu ba, su kula da fitilan kwai na masallaci, su kula mana da abin da ya shafi na tabarma, su kula mana da tsaftar masallaci. Waɗannan al'umma muna so mu zabe su don girman Allah su taimaka. Kowane ranar Juma'a ko ranar Alhamis su samu taimako, kuma za mu samu 'yan uwa wanda Allah ya ba su wani abu, mu masu magana su taimaka. In kuɗin ya haɗu a gunsu, za su iya juye shi su ringa kula mana waɗannan abubuwan. Babu shakka a ce mutum ya fito daga tafiya ya zo ina karatu a ɗauke masa wuta, kuma al'umma sun kai 200 ko sun kai 1000 a nan. Kagan waɗannan abubuwan zai sa mu ji wani abu a zuciya mu har mu zo mu faɗa magana da mu saba ma Allah. Saboda dan girman Allah ku yafe mana duk abin da muka fara ba daidai ba, amma ku kuma ku ji tsoron Allah, mu yi ta'awun da ku. Ba ma son zama mu zama wajen hasada da giba da namima da sabon Allah. Dan girman Allah ku taimake mu, mu nemo yarda Allah tare. Waɗannan nake son zabe su shine mai shari'a, shi malam mai shari'a Abdallah mai shari'a ina ciki, da Malam Kabiru aboki Malam Aminu, da Malam Mustapha mai kiran sallah, kuma da Malam Adam na Jega, kuma da mai kiran sallah mai sunan sanan Abba, to kuma da malam mai canji Hassan Wafa. To waɗannan al'umman ba ma so a yi yawa, amma wanda yake gani cewa zai iya shiga cikinsu ya zo ya same su, domin tashi zan ba mu chance su zauna. Muna so ranar Juma'a su samu 'yan agajinmu. Alhamdulillah, 'yan agajinmu mun yarda da su. Akwai wanda suke riƙe hula, in sun karɓa daga baya su sa kansu. Allah ya sa kuma wannan 'yan agajinmu sun san su, kar ma ku sa su. Kowane ranar Juma'a nemo wannan kuɗi a zauna tattaunawa, shine gyaran fitila da gyaran irin wannan abin da ya shafi agogo da abin da muka tsara. Aikin ku kenan, la'alla malam zai maku taliki, amma dan girman Allah duk abin da kuka tsara ku ringa shawarce mu, shine abin da zan ce da ku. Wanda yana gani yana da sha'awa ba sa shi a ciki ba, ya zo ya samu mai shari'a, shi tsaya ku tattauna, abin da kuka yi shine daidai. Dan girman Allah ku taimaka domin mu gudu tare mu tsira tare. Abin da nake so i dace kenan mu faɗa. Wallahi inda mu kamar yadda muka haɗu a nan da kasan Sojiya ne, wallahi wannan jama'an zan iya yanka shanu guda 30 a ranar Idi a nan masallacin domin ba fakirai. Amma wallahi ba zan iya ba. In ka faɗa ma zagin ka za yi. Inda Sojiya ne, saboda akwai fakirai miskini za mata raba masu zuwa karatu a nan, wanda za mu iya sa mala'u ɗaya daga cikin ku zai iya siyo shanu wanda za a yanka nan takarrubu ilallah don a ba fakirai masu zuwa karatu. Wallahi amma ba zan iya ba. Amma fattakullaha mastata'tum. Allah Ubangiji sa mu yafe junanmu, Allah ya sa mu gane gaskiya, kuma Allah ya yafe mu baki ɗaya. Ina ga malam zai yi talika kansa. Saboda haka wanda yake da sha'awa ko wanda yake da wani abu na zuciya, e bayar mu ƙofa abu da yake. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina ganin abin da zan faɗa baya da yawa ƙwarai. Don Malam Abdulwahab ya yi magana ne a matsayinsa na shugaban kwamitin kula da masallaci ɗin, wanda dama nauyin da ke kansu ne. Yanzu kuma ya ayyana waɗansu mutane, sai mu yi fatan Ubangiji ta'ala ya ba su ikon gudanarwa. Sannan kuma mu roƙi 'yan uwa, duk wanda yake da niyyar taimakawa zai iya taimakawa ta hanyar su, tunda duk an san su. Abdullahi Muhammad Bayero sananne ne, sannan Alhaji Kabiru shi ma sananne ne, sannan Hassan mai canji a Wafa shi ma sananne ne, sannan Mustapha mai kiran sallah da Abba, dukkan su waɗannan sanannu ne. Wanda duk ya tashi tallafawa wani abu zai iya tallafawa ta hanyar su. Amintattu ne a wurin mu, duk abin da aka ba su mun tabbatar insha Allah za su isar da amana daidai wa daida, insha Allah. Kuma har yanzu dai kowace irin magana za a faɗa wadda za ta yi wa mutum zafi, abin da ya kamata ya kalla, shin ta kauce ma tsari na Ƙur'ani ko hadisi, ko kuma gaskiya aka faɗa? Ni ba na jin shakkar in faɗa abin da yake gaskiya ne, wanda nake ganin ina da dalili a kai, Ƙur'ani da hadisi. Amma wannan ba shi ke nuna ba zan iya yin kuskure ba.
Sai dai ban iya gane na yi kuskure in baka zo ka faɗa mun na yi kuskure ba. In baka faɗa mun na yi kuskure ba, don haka sai in ji cewa daidai na faɗa. Sai dai kawai kai ne baka ji daɗin maganar ba. To kuma tun da daidai na faɗa, ni na gani yadda Malam Abdulwahab ya baku haƙuri, ni ba zan iya ba da haƙuri ba tsakani da Allah. Dan maganar ka ba da hakurin ka sai ya nuna kamar ni da na faɗa can na zama wani ɗan ƙaramin Fir'auna, kai yanzu ka zama kai ne Annabi Musa. Zaka ba mutane haƙuri. Ni ba wani haƙuri da zan bayar tunda ba wanda ne wa laifi. Abinda na faɗa tsakanina da Allah nake gani, na san cewa gaskiya zan faɗa kenan. Kuma inda da na faɗa laifin wani ne wanda ba a nan gurin ba, kuma duk kabbara za a yi. Amma tun da laifi ne da ya shafi na cikin gida aka faɗe ta, shi kenan kowa sai kunshe, ba wanda ya kabbara, haka aka tashi aka tafi. Layaka babu wanda ya canja. Ne wannan shine abin da nake gani tsakani da Allah. Wato ba abin da yake da takaici, mutum zai iya yin abu ya ƙi. Duk abin da yake da takaicin, in duk abin da yake kawo ciwon baki din da surutu da cece kuce din da mutum ya faɗi abin da yake haka, inda mutane ba su da iko, ka tabbatar ba su da iko, ba wani abin da zai dame ka. Ka san la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma mutum na da iko kuma ya ƙi, dole zai bakanta mara a matsayinka na ɗan adam. Na biyu, inda mutum wato kai zai wa, ni a matsayina na Ja'far zai wa, ko Malam Abdulwahab a matsayinsa na Malam Abdulwahab, ko dukkan wani malam a matsayinsa na wani zai wa, ko bai yi ba nake surutu, sai in ga cewa yana da hujjar da zai ƙi. Amma wani abu ne wanda yake addini zai wa kansa, zai wa gata ba kowa ba. Kansa zai wa gata ba kowa ba. Duk wanda ya gina masallaci ko ya gina rijiya don masallaci ya amfana da ruwanta, ko bayar da gida don masallaci ya amfana da kuɗin hayarsa, ko rumfa a kasuwa don masallaci ya amfana, ko don makarantar islamiyya fa, ba wanda ya wafa. A yau ɗin nan masallacin Usman bin Affan shine Usman bin Affan, ba wai Ja'far ko Malam Abdulwahab su ne Usman bin Affan ba. Ko da ranmu ko ba ranmu, masallaci ya riga kafu, kuma za a samu waɗanda za su zo su yi ƙoƙari sama da namu, gwargwadon yadda waɗanda suke zuwa ɗin ko suka gina wajen suka yi abin dan Allah. Duk abin da aka yi shi dan Allah zai ɗore, abin da kuma aka yi shi ba dan Allah ba zai wargaje. Wannan shine gaskiyar zancen da dole mu faɗa wa juna shi. Kuma kullum mu rinka ji duk aikin da za mu yi na addini kawai muka yi wa gata, ba wani muka yi wa gata ba. Duk abin da kai na addini kan kai wa gata, sawa'un kayi masallaci, sawa'un kayi makaranta, sawa'un kayi gidan marayu, duk abin da kai. Sannan kuma ko ba kai ka gina masallaci ba, kana da halin da zaka taimaka masa. Kar ka ga cewa wai dan na taimaka sunan mai masallacin zai ɗaukaka ne kuma na ba da kuɗi na in ɗaukaka sunansa. Dan Allah kai. Da ko wanda ba zai iya taimaka masallaci ba dan baya da hali ba, amma yana ganin ai wanda ya gina masallacin shi ma mai kuɗi ne. Da akwai irin wannan, sanannu ne kowa. Akwai kuma wanda yake zato yake yi cewa ai wanda ya gina masallacin, kun ga shi yasa nake maganganu lokacin masu zafi, saboda duk ni ma abin da nake ji ne daga wajen ku. Wanda na ce ai wanda ya gina masallacin yana bayar da taimakon da za a tafiyar da masallacin, amma duk da haka ake neman taimako. Sai Allah ya sa yana nan dare muna nan dare muke faɗan duk abin da za mu faɗa. Wanda yana da dama sai a ƙareta mu. Ina fata an fahimta da kyau. To shine kake ganin ni gaskiya in zan yi irin waɗannan maganganun ba na bin waɗansu diplomatic ways irin na Malam Abdulwahab sai an yi wani diplomasiya. A zan tafi ne straight to the point in faɗa abin da nake ganin shine gaskiyar al'amari, babu wani kwane-kwane. Saboda haka magana ce ta mutane su ba da kuɗin su don aiwa addinin musulunci aiki, kuma kuɗin nan ba mu za su ba ba. Duk abin da ya shiga cikin aljihun Usman bin Affan, ko kwabo ne ko naira ce, ba wanda ya taɓa shiga cikin aljihuna. Wanda suke kai shi banki duk suna nan cikin ma'aikatan nan gurin, ko headmaster ko clerk ko sakatare ko ma waye. Duk abin da ya shiga cikin asusun Usman bin Affan da ke Union Bank, ba ɗaya daga ciki da na insa in sa hannu kuɗin su fito. Bayan na sa hannu sai Dr. ID Ahmad ya sa hannu, ko Alhaji Habu Abdulsalam yana na NDC ya sa hannu. Ba ɗaya da ni zan sa hannu naira ɗaya ta fito daga banki. Duk suna nan dare. Dr. ID Ahmad kullum ana nan tare da shi, Alhaji Habu Abdulsalam kullum ana nan tare da shi. Kuma waɗanda ake tattauna da su don Usman bin Affan ɗin ta ci gaba, Alhaji Yusuf Abdullahi yana nan dare, Alhaji Shitu Madiga yana nan dare, Alhaji Umar Sarkin Yaƙi yana nan dare. To kaga amma sai wani ya koma gefe guda ya surutu yadda ya ga dama, duk wanda ya share ki ko ya ci gyaɗa a gindin inuwa sai ya faɗi duk abin da ya ga dama, ya zage zage ya cin mutunci yadda ya ga dama. To kaga a nan gurin dole mutum dan kar ka ƙyale a tuhumce ka sai ka fito fili ka faɗa mutane gaskiyar, kowa ya santa. Ko gero wani kawo sadaka nan gurin da sunan Usman bin Affan, ko hannuna baya shiga, su malaman makarantar nake ba su raba.
Kuma duk wanda aka taɓa rabawa tun daga malamin makaranta har ya zuwa mai shara a nan, ko baya da mace, sai an auna geron nan an bashi, an auna shinkafan nan an bashi, kuma akwai record, kuma akwai file game da haka. Duk wanda yake jin ya taɓa aiko min wata dukiya ko ya taɓa aiko wata shinkafa ko wani gero ko wata alkama na Usman bin Affan bai raba ba, ya tona ma asiri, sai Allah fallasa shi kowaye. Saboda cin mutunci yana yawa ƙwarai da gaske, yasa sai ka faɗi gaskiya don kowa ya ji ta. To amma duk wanda ya so bata ma suna ce ai kaza ake yi, kaza aka yi, kaza aka yi, kaza aka yi. Magana kuma ta a taimaka da kuɗi daga waje don wata ƙungiya ta gida ta yi, ni wannan idan ina son in yi hakan, na san yadda zan yi wannan ƙaryar, na san kuma waɗanda zan bi ta kansu ɗin, mutunci na ya zuba in yi fadanci a taimaka da kuɗin, amma ba zan yi ba. Ko kobo ba zan yi da a shigo da shi don a taimaka wa mutane a Najeriya ba, saboda dalilai kamar haka. Na farko, 'yan Saudiya ɗin nan ko 'yan Kuwait aljanna suke so, mu ma nan ba ma san aljanna. Duk abin da ka karɓo daga waje don ka zo ka taimaka addini a cikin gida, bayan ka karɓo, idan ka haɗa da hantar ka ko koda ɗaya ka ciro ta ka haɗa ka sayar ka zo kai aikin addinin, sai an ce kuma ka ɓoye wani abu a ciki. Ba haka ba ne ba? Shi yasa duk wanda muke alaka da su a waje, alaka ce ta ilimi, ta su zo su yi daura ko mu bayar da ɗalibai a ɗauke su cikin waɗanda muke ganin ya cancanta a ɗauke su, su kuma su ɗauka in sun ga dama. Ba za mu iya tursasa su, malamanmu ne. To amma sai mutane su faɗi duk abin da suka ga dama. To don saboda haka, waɗannan mutane da aka kafa a matsayin su 'yan kwamiti, Ubangiji ta'ala ya ba su ikon juriya da jama'a kuma. Kuma su mutane Allah shi ba su ikon taimakawa. A yanzu taimakon da aka samu, an samu naira 16,340. Allah saka kowa da alheri cikin wanda suka taimaka. Wanda kuma yake son taimakawa baya da hali, Ubangiji ta'ala ya ba shi ikon taimakawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.